Yanzu yanzu aka kashe shahararren ɗan bindigan nan, wato dai Halilu Sububu, wanda ya yi garkuwa da marigayi mai martaba Sarkin Gobir daga bisani har ya kashe shi. Hakika yau ɗin nan dai asiri ya tono, haka zalika an kawo ƙarshen ɗan shahararren ɗan ta'addan nan wanda aka fi sani da Halilu Sububu, wanda ya kasance shine sanadiyar mutuwar mai marigayi mai martaba Sarkin Gobir. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa. Wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Sojawan Najeriya sun yi nasarar kashe shahararren ɗan ta'addan nan da ya addabi yankin Sokoto, wanda ake kira da Halilu Sububu, wanda a shekaran jiya kafin lokacin mutuwarsa ya saki wani bidiyo wanda yake ɗauke da cewa shine ubangidan 'yan ta'adda, kuma shine nan dukkanin wani kusa da kuma ƙashin baya na 'yan ta'adda, wanda har ya bayyana cewa duk su Bello Turji yaransa ne a ƙarƙashinsa suke duk abin da suke yi. Wanda hakan ya tabbatar da cewa Halilu Sububun yana da wata rawa da yake iya takawa a ɓangaren ta'addancin Najeriya da kuma irin yadda yake zartar da abubuwa irin wanda ya ga dama a cikin ƙasar ta Najeriya. Hakikanin gaskiya, a daidai wannan lokaci dai gwamnatin Najeriya ta yi tar da Allah wadai da irin abin da ya fito ya faɗa, sai dai kuma kasancewar yau ɗin nan an kashe shi, hakan ya yi wa al'ummar Najeriya daɗi tare da shugabannin waɗanda suke ganin kamar ba sa ƙoƙari. Kasancewar ajiya ya saki wata sanarwar cewa zai fita rangadi a yau wayewar garin safiya, kuma sojawa sun samu labari, dama da yake akwai sojawa da yawa wanda aka jirke a cikin jihar ta Sokoto, wanda suka fara yunkurin neman sa, wanda suka yi kwantan bauna suka harbe shi, suka kuma kashe waɗansu da suke tare da su, wanda suke su ma manyan jagorori ne na 'yan ta'addan, wanda har aka ci nasarar kashe shi kansa Halilu Sumbubun tare da yaransa kimanin mutum 60, tare da ƙwace motocinsu na fita rangadi, tare da ƙwace mashina tare da makamai, wanda ya tabbatar da cewa wannan dai 'yan ta'adda sojawan Najeriya ba tsoronsu suke ba. Amma sai dai babu wani hoto wanda yake gwada cewar gagawar an kashe ta, amma dai sojawan Najeriya sun yi bidiyo kuma sun tabbatar da cewa sun kashe shi. To masu mu na yau da kullum, duka duka wannan kenan shine rahoton da muke ɗauke da shi a dangane da kashe shahararren dan ta'adda Halilu Sububu. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. AMD TV Hausa, wanne kan kara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran.